Wannan bayani ne kan yadda za ka yi maganin azzalumi, baƙin azzalumi, mugu wanda ya zalunce ka ko yake zaluntar ka ko ya hana ka sakat a cikin rayuwa. Ba mace ba namiji. Akan sami shaiɗaniyar mata, wata muguwa azzaluma, abokiyar zama ta zama ba mutuniyar kirki ba, muguwa azzaluma. Ita so take gaba ɗaya tayi destroying ɗin rayuwarki, ma'ana ta halaka rayuwarki ta gaba ɗaya, ta ga kin shiga masifa. Kamar yadda na sha gaya muku, shi maƙiyi wanda in ka shiga masifa yake murna, ko in alkhairi ya same ka yake baƙin ciki, ko kuma yake so ka faɗa cikin masifar ma. Sawa'an shine zai tura ka cikin masifar ko kuma wani ne zai tura ka cikin masifar, shi yana so yana murna. Wannan maƙiyi ne kuma azzalumi ne. Kuma kullum yana shirya maka maƙarƙashiya ta yadda zai ganka cikin masifa. To mata suna fama wani lokacin da abokiyar zama ta zama shaiɗaniya, ba mutuniyar kirki ba. Wata kuma a'a, matar wa ce da matar ƙani, zama ya haɗa gida ɗaya, ko kuma a'a gida jikin gida, sai ya zamana ɗaya daga ciki shaiɗaniya ce, masharranciya ce, tana cutar da ke, wadda suke ce mata fatala ɗin nan da waye, tana zalunta tana waye. To abinda nake ba da shawara ga wanda yake zaluntar ka, wanda ya sa ka a gaba, wanda yake so ya ga bayan ka, yake so ya ƙware ka, ya cuce ka, ya ga ka shiga cikin masifa da bala'i, to kai kakka nufan masa haka, kakka biye ta tasa ku dinga yi wa juna, yana yi kana ramawa. A'a, ƙyale shi, kai zo ka kama irin waɗannan ayyukan da muke bayarwa, ma'ana ka haɗa shi da Allah ya maka maganin sa kenan. Ya zo ka haɗa shi da irin waɗannan ayyukan, ka zuba sarautan Allah ido, ka ga yadda Allah zai yi da shi. Duk abin da zai maka ka shanye, ka ƙyale shi, kar ka yadda ku dinga musayan magana, kana yi yana ramawa, kana yi, to Allah zai bakka ne ka dinga tarewa kanka. Amma idan ka bari Allah ya tare maka, to dama Allah ya faɗa mana yana tarewa muminai faɗa. Inna Allaha yudafi'u anil ladhina amanu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tarewa muminai faɗa, yana ije musu wato sharrin masu sharri da kaidin masu kaidi, amma in sun miƙa lamarin su zuwa a gare shi. To wannan aiki yana daga cikin ayyuka da ake yin kamun ƙafa da su wajen cimma wannan buri, ta yanda Allah zai maka maganin wanda ya zalunce ka ko wanda yake zaluntar ka ko wanda yake cutar da kai. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yadda aikin yake shine, zaka yi sallah nafila raka'a biyu da niyyar wannan abu: wane a gurin aikin mu ya matsa mun, ya Allah, yana so ya ga bayana, yana ƙullo min sharrika iri daban-daban. A wance maƙociyata, matar yayana ko matar ƙanin miji, matar wan mijina ko matar ƙanin mijina ta takura min, tana kunno min wuta, ko a'a wato kishiyata tana kunno min wuta tsakanina da mijina, tana cutar da ƴaƴana, ta hana mijina yayi mu'amala da ƴaƴana da shauransu. Ai ke dai kai dai ka san mene niyyarka, ke ma kin san mecece niyyarki. Sai ki ƙudirce, sai ki sallah raka'a biyu, sai ki zauna akan daddumar da kika yi sallah, ko ka zauna akan daddumar da kayi sallah. Kuma ana so ka zama a ɗakin da ko hoto babu a cikin ɗakin, ko hoto ba a son a cikin ɗakin. To sai a yi istighfari 100, sai a yi salatin annabi 100, to sai a karanta wannan aya ƙafa 313. Ita ce faɗin Allah ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim, faquɗi'a dabiral qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Faquti'a dabiral qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Ayan nan tana cikin suratul an'am. Dabiru kai, ba dabira ba, afwan. Faquɗi'a dabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Ayan nan tana cikin suratul an'am, aya ta 45. Aya ta 45 cikin suratul an'am. To sai a karanta ta ƙafa 313, adadin jaishu, adadin rundunar Badar, adadin mursalai kenan, adadin rundunar Ɗaluta wadda ya yaƙi Ɗaluta da ita, wadda Allah ya ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Wannan aiki ana yin sa bayan sallar isha, Har zuwa kafin asuba. Ma'ana tun daga bayan isha zaka iya yi. Ma'ana dai ƙarfe 8, ƙarfe 8:30, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, har 4. To kafin dai asuba ake so. Tsawon dare zaka iya aikin nan kafin asuba ka haɗa shi. Kuma aikin nan ana yin shi tsawon kwana 3 da wannan niyyar da ka ɗauka, sai ka zuba sarautar Allah ido akan wannan azzalumi da ya matsa maka, kaga abin da zai faru da shi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ma'assalam.